Jama'a masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da jimirin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na labaran Barca. A cikin shirin namu na yau za ku ji labarai guda 13 da ke tashe a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a wannan rana. Farawa da bismillah a labari na farko. Manchester United a shirye take ta biya euro miliyan 100 a kan ɗan wasan Barca Fermin Lopez, sai dai kuma kash, Barcelona ba ta son siyar da wannan ɗan wasa. Daga nashi ɓangaren, mai gayya mai aiki Fermin Lopez baya son tashi daga Barca shi ma, kamar yadda Jos Alvarez Haya ya rawaito. Labari na biyu. An rawaito cewar Lamine Yamal ya nuna matuƙar fushin shi a wasan Barca da Rayo Vallecano, bayan mai horaswa Hansi Flick ya cire shi daga wasan, inda aka rawaito Lamine Yamal yana cewa, "Ko da yaushe haka kake yi mini, ko da yaushe haka kake yi mini, wannan abin ya fara wuce gona da iri," in ji Lamine Yamal. Daga ƙarshe dai Szczesny ne ya je ya lallashe shi, sannan ya yi shiru ya kwantar da hankalin shi, kamar yadda Mundo Deportivo ta rawaito. A labari na uku, a yau Barca take tunawa da shahararren ɗan wasan nan wanda ya canja fasalin tamolar Barcelona na har abada, kuma wanda ya horar da Barcelona, wato Johan Cruyff. A wannan rana a shekarar 2016 Cruyff ya riga mu gidan gaskiya bayan ya yi fama da cutar sankara. A labari na huɗu, Alessandro Bastoni a yanzu ya zama wanda FC Barcelona ke matuƙar son ɗauka a kasuwar bazara mai zuwa. Ɗan wasan na nuna babban jin daɗi da nishaɗi don komawa Barca, ƙungiyar da ake yi wa inkiya da Blaugrana, kamar yadda The Athletic ta rawaito. A labari na biyar, Hansi Flick ya lamunce akan Barca ta ajiye ɗan wasa Joao Cancelo a Barcelona bayan ɗan wasan ya gamsar da mai horarwa da irin salon wasan da yake bugawa a ƙungiyar. Hakan ya zo ne bayan kwamitin auna hazaƙar 'yan wasa na sashen mai horarwa sun gudanar da ƙwarya-ƙwaryar bincike akan ɗan wasan, inda suka yarda da cewar Cancelo yana ba da amsa ga buƙatar da ake da ita ta kai farmaki a gefen Barca, wanda hakan ne yasa ake son ɗan wasan ya zauna a Barcelona, kamar yadda Diario Sport ta rawaito. A labari na shida, Al Hilal na buƙatar euro miliyan 15 domin ƙyale Joao Cancelo ya tashi daga ƙungiyar. Amma Barca ta yi amanna ba za ta biya ko da taro da sisi ba akan Joao Cancelo, domin tana sanya ran zai lalata kwantaragin shi da Al Hilal tare da komawa Barcelona na dindindin a kyauta. Cancelo dai yana da ragowar shekara ɗaya da Al Hilal, inda kwantaraginsa zai ƙare a shekarar 2027, wanda wannan ne yake sanyawa cinikin ke samun tasgaro, kamar yadda Mundo Deportivo ta rawaito. A labari na bakwai, Barca na son inganta gefen hagunta na baya, kuma tuni Alejandro Grimaldo ya soma amo a ƙungiyar, har ma ya zama babban buri a wajen. Kuɗin sakin ɗan wasan ya kai euro miliyan 20, amma da yake saura shekara ɗaya kwantaragin shi ya ƙare, za a iya ɗaukar shi a bazara kwashe-kwashe. Bugu da ƙari, albashin shi Barca ba ta da matsala da shi. Shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen, kowa ya san cewa Fernando Coro sanannen masoyin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ne, kamar yadda Alfredo Martinez ya rawaito. A labari na takwas, tuni ta tabbata cewa Hansi Flick ne mai horarwar La Liga na watan nan na Maris, inda ya fi kowane mai horarwa ƙoƙari a La Liga na wannan watan da muke ciki, kuma wanda aka kammala wasan shi. Barca ta buga wasanni uku, ta yi nasarar guda uku cif-cif. Hansi Flick tuni ya lashe kyautar sau biyar tun da ya zo gasar ta La Liga, ciki kuwa har da mai horaswa mafi ƙoƙari na gasar a shekara guda, wato Coach of the Season Award. A labari na tara, duk da haka ɗan wasan Juventus da ke buga baya Andre Cambiaso na cikin jerin sunayen 'yan wasan da Barca za ta nema. Barca na masa kallon ɗan wasa mai buga wurare da yawa, kuma Barca na yaba masa a yadda yake tsaro da ba da gudunmawar shi a kai farmaki, wanda hakan yasa ya zama ɗan wasa mai arha duba da nagartar shi, kamar yadda Sport Italia ta rawaito. A labari na 10, saboda ƙoƙarin da suke yi a yanzu, ƙungiyoyi da yawa na kawo musu tayi, amma Gerard Martin da kuma Araujo ba sa tunanin yin la'akari da tayi ko a mafarki. Rahotanni sun nuna cewar Burinsa a yanzu kawai shine ganin sun ci gaba da fafata wasa a Barcelona tare da yin nasara da ita, kamar yadda Mundo Deportivo ta rawaito. A labari na 11, za a rufe filin wasa na Camp Nou na watanni domin hakan ya ba da damar soma rufe filin wasan na Camp Nou. Amma ƙungiyar ta tsaida aikin har sai zuwa ƙarshen kakar wasa, wato kakar bazara ta 2027 domin somawa. Ana sa ran a kammala aikin a watan Satumba na 2027, kamar yadda Diario Sport ta rawaito. A labari na 12, a jiya an kira 'yan wasan Barca zuwa tawagar ƙasashensu don fafatawa a wasannin ƙasashen. Joan Garcia ya samu kanshi a tawagar ƙasar Spain a karon farko bayan tawagar ƙasar shi ta gayyace shi ta hannun mai horarwar Spain, wato Luis de la Fuente. Tuni sauran 'yan wasan irin su Pedri, Olmo, Torres da sauransu suka amsa nasu gayyatar su ma. Wani fata kuke musu, 'yan amana? A labari na 13, rahoto daga Fernando Polo ya nuna cewa Alejandro Balde, Jules Kounde da Frenkie de Jong duk sun kusa kammala murmurewa daga raunuka. Alejandro Balde shine ake sa ran zai dawo da wuri kuma zai iya kasancewa cikin tawaga a wasan da za a yi da Atlético Madrid a ranar 4 ga watan Afrilu, yayin da Jules Kounde yake biye da Balde kaɗan. Shi ma yana iya dawowa a wasan Atlantico, amma har yanzu ba a tabbatar ko a La Liga ne ko a wasan Champions League ba. Yayin da Frenkie de Jong kuwa, duk da an fara tsammanin zai yi makonni 5 zuwa makonni 6 ba tare da wasa ba, dawowar shi na iya ɗan jirkinta kaɗan saboda ana kula da lafiyarsa sosai, inda wasan derby na Espanyol ya fi zama kusa da gaskiya. Barca na dab da samun manyan 'yan wasanta a lokaci mai mahimmanci a wannan kakar. Wani fata za ku masu, 'yan amana? Ku bayyana mana ra'ayi. Waɗannan labaran da ma sauran gabaki ɗaya. Kamar ko da yaushe, mun gode, a huta lafiya.